Ba mu zo mu yi ta faɗa mana zage-zage tsakanin wanda ya sake hannu da wanda ya rungume da wanda ya sallama biyu da wanda ya sallama ɗaya da wannan iri. Duk sallar kowa ta yi, da wanda ya sallama biyu da wanda ya sallama ɗaya, sallar kowa ta yi, da wanda ya rungume hannu da wanda bai rungume hannu ba, sallar kowa ta yi. Duk fuqaha duk saɓaninsu ba su sa shi cikin mubtilatu salati ba. Allah mala, da wanda ya ce ana jilsatul istiraha da wanda ya ce ba a yi, babu wanda ya ɓata sallah da shi. Da wanda ya ce ana sake hannu da wanda ya ce ba a sake hannu, babu wanda ya ɓata sallah da shi. Ba a taɓa babi cikin fiqh tun daga qawaidi ko mu ce dai akhdari har mu da wana babu babin da ya yi magana cikin fiqh malikiya wai babu butula ne salati man lam yaqbid, babu shi. Gaskiya babu. To tumulli ne, sai a yi ta tumulli, kowa yana son sai an yaba shi a ce yayi. Kuma ba karatun ga ake yi, karatun ga don na mimbari ne kawai. A zo a zauna ka iske inda babban malami zai zauna a samu mutum 40 masu Mukhtasar Khalil ga hannu ne ba ka samu. Sai wa'azi ko wurin walima, ka duba iyakar ganinka. Kamar jiya ina sama membari da na duba na ga adadin mutum, ɗan mutum ga sunan birjik. Amma da za ka je inda ake zuba karatun ilimin ake zubawa, sai ka samu mutum uku, kuma ba ka samu mai wa'azi ko guda, sai ‘yan kaɗan. In ma ka samu mai wa'azin, to shine zai yi karatu, ba kuma muktasar ɗin ba. Amma da an dawo sai a samu jahilai a yi ta tumulli, a yi ta bala'i, a tadda musu hankali, a yi ta rigima. Wannan ya kamata malamai a san abin da ake ciki. Ba an yi membari ne don fashe hushi ba. Ni yanzu ina son ka gane sai na zagi malaminka? Ina za ka gane na zagi ubanka, na ce kuma kaza kaza kaza, zan iya tima baban baban Allah wani iri habawa ba gane ba. To kuma wa zai biya ni? Aikin banza, aikin wafi kawai. A zo a murza ɗalibai, a murza su, a murza su, a murza su sosai yadda ya kamata, sai ya zan ba a samu. Mukamai kawai suna damu. Eh, menene za a ba da na shugabanci? Wannan shine shugaban kaza, wannan shine me? Ba shine aikin ba malam. Kai yau mu samu masu iya zaunawa suna iya ɓarke fiƙihu ɓarka ta ƙwarai, sai kace-kace da shi, amma na bayani ba na yagewa ba. Shi muke so. Sai an ga da wasu sai fiƙihu za su yi, wasu sai a su ko hadisi. In ka je wajen masu yin fiƙihun sai ka ba fiƙihun ake yi ba, giba ake yi. In ka je wajen masu yin hadisin sai ka rige ba hadisin ake yi ba, giba ake yi. Wasu kuma su ko sun zaɓe su zaɓi yan kisoshi masu ban shawa, sai a ɗan rinka jefa su kawai ana faɗa wa mutane ga yadda za a yi jima'i, ga yadda mace za ta shawo hankalin mijinta, ko kuma kaza kaza, ko yadda za ta yi kwalliya, shikenan. Sai zai yan mata sun kamar da abin ma wani comedy ma. Ko wacce sai ta ɗan dubi wuri mai daɗi wanda zai daidai da biya mata sha'awa ta, sai ta ɗan saki wurin, ta ɗan yi talla, shikenan an samu matsala. Ba ka je yarinya ta zo ta ɗauko wani abu wanda ya shafi tauhidin Allah tasa, babu. Eh, sai sun ci ado, sun yi gaye, sun goge jikinsu, sun koma kamar tsohon mangwaro wanda ko a sha ko ya rube. Sai sun kamanta kansu da rubabben mangwaro, sannan sai su yi bidiyo. Kai da gani mangwaro ko in ya kwana, in ya kai irin wannan, ko dai a sha shi ko ya rube. To haka suke wa'annan 'yan matan da kake gani. Kuma ka duba suka gani, ka kwatanta huskar tasu, jan su jan irin na mangwaro ne, kuma da mangwaro ke lalacewa, ka dube su bayan ɗan lokaci su ma haka abin yake. Ku ba ku gane abin ba? Haka yake. Allah ya taimaka. Don haka ya ku jama'a malamanmu, Allah ya saka muku da alkhairi, kuna ƙoƙari, amma ku ƙara ƙaimi, ku tashi tsaye, ku ja hankalin mu da ƙarƙashin ku yara, don mu san menene ya za mu yi da ƙasa ga ƙasar nan. Mutum guda ne ya tashi ya kama karantarwa, ya bar ɗalibai ya mutu, in bi ma'ana ya rasu. Ɗalibin nashi ya tashi ya riƙa ɗaliban da hannun, ya ci gaba da karantarwa dare da rana, ya tashi ya je wannan gari ya karantar, bai barin garin sai ya ba almajirai, ya tashi da yana ya koma na haka ɗan Fodiyo ya yi.
Wanga da yanzu kuke zagi, kuna ɓacin shi, kuna haɗawa da sarkin musulmi, ko ba shi ne ba? Eh, ai Dan Fodiyo ai azzalumi ne, kaza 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 kaza. Kai da jin ta kai ka san ita ce azzaluma. Wai mace raƙuma guzuma wai take shiga gaba, maza na binta, wai jihadi za su yi. Allah ya sauƙaƙa. Ya ishe ka misali, Sarki Bawa Jangwarzo, Allah ya rahamshe shi, wallahi tallahi bai tsaya cewa yaƙi zai yi da Shehu. Ai ya ba Shehu goyon baya sosai. Wayanda suka zo ne bayan shi aka samu saɓani da su. Su Yunfa wasal shaytana Gobir wa hawa Yunfa wa hal lam Yunfa min bainil bawadi. Wasal shaytana Gobir wa hawa Yunfa wa hal lam Yunfa min bainil bawadi. Ka tambaye shi kaje. Yana tambaya a wasal amman menene masadima na biginga mata wannan matankar Kwanni ayyamar jaladi cikin wannan alaman man mabligon anni lidadi daliya ita. To don haka, don Allah ya kuma malamai, a dawo a zube, a yi baje koli na ilimi. Ku masu cewa fikihu kuke karatu, 'yan izala masu cewa su fikihu kuke karatu, ku yi ƙoƙari in mun zo makarantunku mu ga fikihun na barbaɗa ƙasa. Ku 'yan izala masu cewa hadisi, ku yi ƙoƙari in mun zo mu ga hadisin na barbaɗa ƙasa. Wannan shine ma zo 'yan matsaloli 'yan kaɗan kawai a yi ta tumulli. To nan inda an ƙara karatu, lawali na nan ba a iya karanta shi sai da dubara, sai ka samu karatun wani, sai ka shige ɗaki ka saurara, kai ma sai ka zo sai ka yi. Da ji ana gane sabon musulunta kake, karatun wani ne ka sama ka ɗauka kana yi. Allah ya sa mu gane. Wai mutum da bai iya cewa wai koyo yayi, a sai dai kuɗin yayi ta wai kuma salafanci zai yi. Wallahi ba salafiya ba ne. Salafiya karatu ne gaban malamai. Mutum karatu yake gaban malamai shine salafanci, shine sunna, kuma shine izalatul bid'a din. Amma kawai ka sha iska kurum, ka je ka shige ɗaki kana saurare, ka duba nan, ka duba nan, ka ɗan yan dubarunka, sai ka hito, kuma ba ka iya faɗin ga inda ka samu fa'ida, ba ka iya faɗin sanadinka. Wallahi wannan ba salafiya ba ce, ba kuma izala ba ce, ba kuma sunna ba ce, ba kuma manhaji ne na magabata ba. Magabata ana sanin su, ana sanin karatunsu, ana sanin malamansu, ana sanin makarantar da suka yi karatu. Tun ga annabawa, kowane annabi an san inda ya karatu, an san inda yake karɓar wahayi. Annabi Musa ma ya tashi ya kulla jakar shi ya tafi makaranta, mun gani Qur'ani ya gaya mana. Kuma mun ga da ya je makaranta irin yadda aka sa shi ya yi ne, ya cika me fam, aka yi sharaɗi da shi ga yadda zai bi dokokin makaranta da sauransu. Aka ce in ya wuce kuma za a fassale shi in ya saba. Kuma ya yi laifi na farko aka ce an yahe mai, ya yi na biyu aka ce an yahe, na uku aka ce shi kenan. Don ka gane yadda ake ladabi makaranta, kada wani ya zo ya ce ma ai Islamic studies bai da tsarin education. Eh, kara makallawa, abin da yasa ba ku yi education ba ne saboda ka san kaza. To wani education ya wuce Alkur'ani? Ga yana, ga Ikra, ga Suratul Kahfi nan, ga wani iri duka tsare-tsare na yadda za a tsara makaranta, da yadda za a yi canjin aji, da yadda za a yi rules and regulations na makaranta, da za a yi administrative na mai gashi nan kala-kala, ga qualities of teacher, ga sunan duka suna nan cikin Alkur'ani da hadisi. Ɗauki Sahihul Bukhari, Kitabul Ilmi, ka gani gaba ɗaya. In ka duba gaba ɗaya Sahihul Bukhari, Kitabul Ilmi, wallahi education ne. Ga yadda ya kamata mutum ya yi karatu, ga shi menene, akwai ma har karatun manya. Ta'allamu qabla an tusawwadu. Ga yadda za a yi da yaro, da yadda ake shiga da yaro makaranta, ga sha'ani nan na test tasa-tasai, duk Bukhari ya zo da su. Ga yadda mutane ke tasowa daga ƙauyuka su yi a rihla fi talabil ilmi, ga yana. To ya kamata sai mutum ya sani matsalar da ke sa Ana cewa ba mu karatu education ba, masu karatun musulunci wato.